yana tauyowa kenan, ma'ana yana ɗebowar ruwa, hazma irin ɗebowar nan ta mislafin mai hallakar da abu. Domin babban wasaki ne, ko mu ce guga, wasu na cewa guga, wasu na cewa wasaki. To babban wasaki ko babbar guga idan aka saka ta za ta ɗebo ɗebowa ta mai yawa. Ina fata an fahimce ni. To shi ake ma hazma mitlaf. Mitlaf shine siga ce ta mubalaga. Mif'al tana daga cikin siyagul mubalaga wanda take nuna abu talifa, abu ya halaka. Mitlaf mai yawan halakar da abu. Kenan in ya ɗebo baya ɗebowa irin ta wasa. Kamar ɗan Afirka na idan ya iske abin da ba shi yayi wahala kan shi ba, to in zai ɗiba sai shi ɗiba mai yawa. A ƙwarai ku da ka iske ba ai bambancin mu da ƙasashen Turai kenan. Shi ɗan Afirka da wanda ya tashi ƙasashen Larabawa, an gane ko, duk abin da ba shi ne ba ya iya halakar da shi. Babban abin da muka iya shi ne halakarwa, amma ginawa ba mu iya ba, nemowa ba mu iya ba, amma ɓanna mun iya ta. Na fata fahimci ni. Wannan dole sai mun koyi tarbiyya, ko ba ni nan nemo abu ba ya zan yi tattalin shi. Da yara da mata duk babu wannan tarbiyya, aboki da aboki, da kaga mutum na shakkan ya taba abu to na shi na. Na fata ana fahimta ta. Shi yasa hatta da kwankwan sabar in ka buɗe Afirka to kar ka ta kari. Da kaga mutum na sha haka dan kadan shi nemo kuɗin shi. Da kaga mutum na ɗiba har ga kunne sai ya sha. Eta in ka ga Afirka ana ma abu a hankali hankali, mutum shi nemo shi. Shi yasa kullum abin da ke babu wahala shine kayan jama'a ana lalata su. Gwamnati tana shan wahala game da mi da mijin jama'a, saboda duk abin da an ka kawo na jama'a to babu wanda ke kishin wannan abin. Su ko Turawa a'a, an gina ƙasa ne a yi kishin abin jama'a kamar da kake kishin naka, sai ƙasar ka ta ginu. Mu ko Afirka kowa ta kare ta kashe sa da za a kamfani na ƙasa sai a ruguzar da shi, ba mai biya ba mai mutumtawa. Kullum ana son a siyo kaya mu wadatu daga makiya saboda kamfanin ya ɗoru, sai ka iske kamfanin bai yi saboda an san na gwamnati na ba a biya. Sai gwamnati ta gaji ta ba da shi ga 'yan kasuwa saboda su ko za su yi tsaye su gyara, kuma dole sai an biya sannan mutane su biya. Duk abin da za a yi don mu yi kishin kanmu, ba wa kishin kanmu. Saudiya ta zuba kuɗi a nan ƙasar Niger a 1982 1983, an ka buɗe banki sunansa Bank Islamic bin. Abin da yasa Bank Islamic Niger ana son wato an samu kuɗi kada kuɗi da ruwa da bashi ya ruguza tattalin arzikin ƙasar Niger, 'yan Niger samu salula. Amma da mutane sun ka gane Saudiya ce babu kuɗi da ruwa, za a sai maka wasu kaya ne ka je kai kasuwanci, sai mutum ya zo ya ce a sai mai frigo ko mu ce firjin waɗanda ba su yin Faransanci 10, sai Laraba su zo ko kuma ce masu banki su zo, sai a sai mai 10 jika kaza, shi kenan sai ya juya. Da mai kaya ya tafi, da masu banki sun tafi, sai ce kai yanzu na rage maka jika goma goma kan kowane frigo, ba da kuɗi na. Ɗan kasuwa sai ya rage jika goma goma, kaga ya samu jika 100 kai sai shi bashi. Ce kai ƙarya ta, kuɗin zakka na aka yi muna wayo. Ko da aka jima ina bank ta ruguje, babu kuɗin sun canye yanzu, sai kuma waɗanda sun ka ɗauka su babu ruwansu da tsarin musulunci, su azari ba in ka kyasu kaka gidan kasu, magana ta ƙare. Babu da kishin kanmu ne, babu wanda ke tunanin abu in ba nashi ba ne ya gyara. Wannan shine babban matsalar da take sa muke cikin matsala. Mu daina maka mu ƙarya. Ina fata mun duk abin da an haka na jama'a in ba ina ne sai kaga abin mamaki, amma in naka ne dole ka kiyaye shi da kyau. To yadda ka san ya kamata ka kula da naka da kyau, haka kamata naka kula da na kowa. To wannan ciwon shi ke ba na ƙasa wuya, shi ke ba na sama wuya. Su na saman su ma kansu haka na take tasu. Idan abu ya shafe su sai su yi ƙoƙari a gyara cikin ƙasa, amma in ya shafi jama'a ba ruwansu, domin abin jama'a ne. A kashe mutum 1000 ba ka jin wani bayani, sai ka ji an ɗauke wani general sannan tsaro ga tashi cikin ƙasa. A kashe dubban mutane ba ka jin rikici ya tashi sai an kama ɗan wani babba ko ɗan wani minista ko ɗan wani mai matsayi cikin ƙasa sannan da tsaro zai tashi. Wani irin tsaro ne wannan? Na fatan mun fahimta. Da haka wannan sai mun tsara shi, duk abin an ce na jama'a ne mu yi kishin shi, alal aqall mu kula sai mu ci gaba. Amma in ya zama to kowa ta kan shi ta zai yi, wallahi babu radda za mu cin nasara. Dole na waɗannan Turawan sai sun zalunce mu, kuma ba su suka zalunce mu farko, mu ne mu adda tunanin da ke sawa ana zalunta mu. Allah ya taimake mu.